Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji kotu ta ɗaure mutumin da ya yi yunkurin sace motar 'yan sanda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kotu a Ghana ta yanke wa wani matashi ɗan mai shekara 26 hukuncin ɗauri bayan kama shi da laifin yunkurin satar motar 'yan sanda. Matashin mai suna Ebenezer Frimpong ya shiga motar silke ta 'yan sanda ya fara tafiya bayan direban motar ya fita domin sayen magani a wani kemis a watan Afrilun wannan shekara. Direban motar Joshua ya ce matashin ya samu damar sace motar ne bayan ya tsaya sayen magani a lokacin da yake kan hanya. An kama matashin ne bayan an bi shi da gudu yayin da yake ƙoƙarin tserewa da motar, inda daga baya 'yan sandan suka tsare shi. Alkalin kotun ya buƙaci a yi wa matashin gwajin ƙwaƙwalwa domin tabbatar da cewa yana cikin cikakken hankalinsa. Ebenezer ya amsa laifinsa, lamarin da ya sa alkalin ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata ɗaya a gidan yari. Alkalin ya ce ya yanke masa hukuncin wata ɗaya kacal ne saboda matashin ya amsa laifinsa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.